بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فأحييكم أجمعين بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barka mu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 5 ga watan Jumada Al'ula, wata na biyar a jerin watanni na Musulunci a wannan shekara ta hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 10 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, a makon da ya gabata mun fara karanta ayan da ta fi tsawo a Alkur'ani gaba ɗayansa, ita ce Ayatud Dain, ayan da ke bayani dangane da hukunce-hukunce na mu'amala, musamman abin da ya shafi bashi. To mun fara fassara ayan ɗin sai lokaci ya ƙare, saboda haka Alarama zai sake karanta mana daga farkon ayan ɗin. Alarama, sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Barakallahu fi. To wannan ita ce ayan da tafi tsawo a cikin Alkur'ani gaba ɗayanta. Mun fara fassara ta, za mu tashi daga inda muka tsaya. Za mu tashi inda Allah yake cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum. Daga nan za mu tashi insha Allah. Sauran a wancan makon mun fassara. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastashhidu shahidaini. Duk wata mu'amala, duk wani mu'amalan da kuke ku musulmai, ku dinga kafa shaidu guda biyu. Eh na'am, kowane mu'amala da za ka yi, aure za a yi, to sai an nemi shaidu guda biyu. La nikaha illa bi sadaqin, daga nan sai suka ce wa shahidai adlin. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Daga cikin sharuɗan ingancin aure, to sai aka ce dole sai an samu shaidu guda biyu. Kaga mu'amala na aure to sai da shaidu. In ka saki matanka ma, in za ka dawo da ita, sai Allah ya ce sai ka sa shaidu guda biyu, kamar yadda za mu zo mu karanta. Allah ya ce wa ashhidu dhawai adlin minkum. In ka saki matanka, ka gaya wa shaidu guda biyu, na saki matata ne. In ka dawo da ita ma, sai ka samu shaidu guda biyu, ka sanar da su, matata wacce dan sake ta na dawo da ita. Duk wani mu'amala Allah subhanahu wataala ya ce sai an sa shaida, shaida guda biyu, kowane mu'amala, kowane irin mu'amala. Domin tabbatar da laifi akan wani ma sai da shaidu guda biyu. Domin a tabbatar da wane ya sha giya, to sai an samu shaidu guda biyu. Domin a tabbatar da laifi akan mutum, to sai da shaidu guda biyu. Mun fahimta? To shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastashhidu, to ku kafa shaidu guda biyu. Wastashhidu, ku dinga kafa shaida a duk wata mu'amala da kuke yi. To nawa ne adadin shaida da za a kawo? Allah ya ce shahidai ne, shaidu guda biyu. Za mu zo mu ji akwai inda za a nemi sama da guda biyu ne. A cikin sharhi insha Allah za mu zo mu ji inda ake bukatan sama da shaida guda biyu ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastashhidu shahidaini, ku kafa shaidu guda biyu. Waɗannan shaidu guda biyu kuma su zamanto min rijalikum, daga cikin mazajenku. Kowane mu'amalan da za ku yi, to ku tabbata kun kafa shaidu guda biyu. Za ka ba wa wani bashi, sai an kawo shaidu guda biyu kuma a rubuta. Wane nan zai biya bashin nan, sai an kawo shaidu guda biyu. Za ka damƙa dukiyar marayan da ke hannunka, shaidu guda biyu. Za ka sayi wani abu, shaidu guda biyu, kamar da za mu zo mu karanta. To shine a nan al-Imam Ibn Kathir ya ce amrun bil ishhad. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yayi umurni da cewa a kafa shaida, a kafa shaidan nan. Shaidan kuma Allah ya ce min rijalikum, su zama cikin mazajenku. Ashe ana buƙatar namijin nan ya zama shine shaida, ana buƙatar mazaje guda biyu. To faɗin Allah subhanahu wa ta'ala min rijalikum, guda biyu daga cikin mazajenku, wannan sai ya kore cewa yaro ba zai yi shaida ba, domin yaro ba za a ce masa rajul ba. Rajul dole babban mutum balighi. To dole shaidan nan ya zamanto musulmi, domin Allah ya ce min rijalikum, daga cikin mazajenku. Wanda ba musulmi ba kaga ba a cikin mazajenku, laisa min rijalikum. To dole shaidan din ya zama namiji, mazaje guda biyu, sannan kuma su zamanto musulmai, sannan kuma su zamanto baligai banda yara ƙanana, sannan kuma su zamanto masu hankali banda marasa hankali, banda ma wanda ake ce masa bagidaje, banda shi ma, kamar karatunmu na wancan makon ko, to banda shi, shi ma baya cikin shaida. Mun fahimta? Sannan kuma dole ya zamanto mai yanci banda bawa, banda ya zamanto bawa. Bawa ba a kiran shi shaida. Sannan kuma ya zamanto adili. Shaidan nan ya zama menene? Ya zama adili.
Dole shaida ya zamanto adili, kada ya zamanto fasiki. Kada ya zama fasiki, domin fasiki yana iya yin ƙarya, yana iya yin ƙarya. To saboda haka ba a buƙatan shaida ya zamanto maƙaryaci ko wanda ake tuhumansa da ƙarya. Dole ya zamanto adili. Wanda ake nufi da adili shine wanda yake tsoron Allah daidai gurgudu, ba zai yi wa wani ƙarya ba, ba zai yi wa wani sharri ba, ba zai yi wa wani ƙage ba. To dole wanda zai yi shaidan nan ya zamanto adili, ya zama adili kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kamar yadda za mu zo mu karanta insha Allah. To yanzu sai malama nan ya ce dole mai shaida ya zamanto ya cika waɗannan sharuɗa waɗanda sun kai har guda bakwai. Na farko, dole ya zamanto musulmi, musulmin ma mai hankali. To da muka ce musulmi kenan banda wanda ba musulmi ba, mai hankali banda mara hankali, balighi banda yaro ƙarami, sannan adili banda fasiki, sannan ya zama mai yanci banda bawa. Bayan nan kuma ya zamanto namiji, sannan kuma kar ya zamanto wanda ake tsammanin zai yi son zuciya. Misali, yaro ba zai zama shaida akan babansa ba, ya zama shaidan babansa, ko baba ya zama shaidan ɗansa, ko yaya ya zama shaidan ƙaninsa. A'a, domin waɗannan ana tuhumansu, ƙila su sa son zuciya cikin wannan shaidan. Haka mace ba za ta yi shaidan mijinta ba. Shi yasa sai malam ya ce a nan ghaira muttaham, dole ya zama to wanda ba za a tuhumce shi ba. Maƙiyi ba zai zama shaida akan maƙiyinsa ba, kaga ba zai faɗi gaskiya ba. To in mun san tsakanin wane da wane ba jituwa, ba zaman lafiya, suna gaba da juna, to sai a gayyace shi wato ya zamanto shaida kan wannan ne, to ba zai faɗi gaskiya ba, ba zai faɗi gaskiya ba. Dole ya zamanto babu saɓani a tsakaninsu, dole babu saɓani a tsakaninsu. Maƙiyi ba zai zama shaida akan maƙiyinsa ba. Haka ɗan uwa ba zai shaida akan ɗan uwan shi ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana la tajuzu shahadatu kha'in, wanda yake da ha'inci ba a karɓan shaidansa. Idan mun san wane nan bai da amana, to ba za a kira shi shaida ba. Ko da abun ya faru a gaban shi, ba za mu karɓi maganan shi ba. Sannan haka idan mace ce ma mai ha'inci, ita ma ba za mu karɓi shaidanta ba. Sai Annabi ya ce wala dhi ghimrin ala akhihi, haka ma wanda yake gaba da dan uwan shi, shi ma ba za mu karɓi shaidansa ba. Sannan sai Annabi ya ce wala tajuzu shahadatul qani'i li ahli albayt, haka wanda yake yi wa wani hidima, shi ma ba za mu karɓi shaida ba. Dan gida shaidansa ga mai gidansa ba za a karɓa ba. Misali Alhaji wane sai ya gayyaci direbansa ya zama masa shaida, ba za a karɓa ba. Ko mai masa wanki ko mai gadin shi, duka waɗannan ba za a karɓa ba, domin ana tuhumansu, ƙila ba za su faɗi gaskiya ba. To wanda kake cin abinci ƙarƙashin shi, ai ba za ka faɗi aibin shi ba, domin kana jin tsoro kada ya kore ka ko. To shi yasa sai Annabi ya ce to wala tajuzu shahadatul qani' li ahli albayt, duk wanda yake ƙarƙashin wani ba za a karɓi shaidan shi ba. To haka dai hadisan suna nan da yawa. To sai muka fahimci ashe kenan mai shaida ɗin nan yana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan su ne waɗanda muka faɗa. To ƙari akan waɗannan sharuɗa da muka faɗa akwai al'ilmu. Dole mai ba da shaida ya zama yana sane da abin da ya faru ne, a gaban shi abun ya faru. Shi yasa ma aka ce masa shahid. Shahida shay'a bi mana hadarahu. Ya zama shaida akan abu, ma'ana a gaban shi abun ya faru. Shi yasa Allah ya ce mana faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda watan Ramadan ya zo shi kuma yana nan a halarce, mana yana nan a gari lafiyayye, yana da ƙoshin lafiya, to ya azumce shi. Kaga shahida a nan bi mana hadara, shahida a nan ma'anansa hadara. To dole shaida ya zamanto ya halarci abu, a gabansa abun ya faru, yana da masaniya akan abun, ma'ana ya ga abun, ya ga faruwan abun. To don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Kaga sai Allah ya ce man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Dole ka ba da shaida na gaskiya, ko da ka sani to kar ka danne, kar ka sa son zuciya a shaida, ka faɗi gaskiya. Sannan kuma wa hum ya'lamun, dole kuma ka sani, ba wani ne zai gaya maka ba. In wani ne ya gaya maka, zai yi abin da ya gaya maka ba gaskiya ba ne.
Dole ya zama abun ya faru a gabanka, kai ka sani ya faru a gabanka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka faɗi abin da baka da masaniya a kai, abin da baka sani ba to kar ka faɗe shi. To kaga wannan sai ya nuna mana kenan daga cikin sharuɗa na shaida dole ya zamanto ya san abun ne, ba ƙagowa zai yi ba. Ƙage baya halatta kamar yadda za mu zo makaranta insha Allah. To shi yasa ana malam ya ce la yajuzu lishahidi an yashhada illa bima alimahu yaqina. Malam ya ce baya halatta mutum ya je ya ba da shaidan abu sai fa yana da yaƙini akan abu, yana da tabbaci akan abun, a gabansa abun ya faru, to sannan sai je ba da shaida. Domin hadisi ya zo a cikin wato Mustadrak na al-Imam al-Hakim, al-Mustadrak ala sahihain na al-Imam al-Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi, liman sa'alahu an shahada, wani ya tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, ya kamata mutum ya shaida ne? Ka duba sahabbai, wato kowane abu sai sun tambayi manzon Allah ya kamata. Suka tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, yaya zan yi shaida? Sai annabi ya ce masa tara shams, kana ganin rana? Yo, kowa yana ganin rana ko? Duk wanda yake da ido in ya daga idonsa sama yana kallon rana. To sai annabi ya ce masa a tara shams, shin kana ganin rana? Sai mutum ya ce na'am, ƙwarai ina ganin rana. Sai annabi ya ce ala mithliha fashhad aw da. Annabi ya ce to haka za ka yi shaida, sai abin da ka gani da idonka. Ba wani ne zai zo ya raɗa maka, ya je ya yi maka kus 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 kus, ai kaza ya faru, ka je ka min shaida. Shine zai zo ya gaya maka, kai baka san abun ba fa, wani zai zo ya gaya maka kawai a kunninka. A'a, ba haka ba. Annabi ya ce sai ka gani da idonka. In ba haka ba, annabi ya ce da ka bari kawai, abu bai faru a idonka ba shikenan. An yi accident, Allah ya kiyaye, sai wani zai baka labari, ai ga yadda accident ya faru, ai kaza ne kaza, ya zo maka bayani. To da Allah ka je ka ba da shaida. To in ka je ka ba da irin wannan shaidan, ka yi shaidan ƙarya wanda yana da hatsari. Zai yi abin da ya gaya maka ba gaskiya ba ne, kawai yana son shigar da kai damuwa ne. To sai annabi ya ce masa to ala mithliha fashhad, kada ka yi shaida sai abin da ka gani da idonka, ba abin da kake ji da kunne ba. Abin da kake ji da kunne galibi ƙarya ne, galibi ƙarya ne, ƙarya ya fi yawa. Akwai abin da yake gaskiya amma ƙarya kuma ya fi yawa. To sai annabi ya ce ala mithliha fashhad, in za ka yi shaida to ka tabbata ka gani yadda kake ganin rana, to abin da za ka yi shaida akan shi ka tabbata ka gani. Annabi ya ce in ba haka ba da to ka bari kawai. To wannan sai nuna mana ashe wajibi ne ya zamanto abun ya faru a gabanka kamin ka zama shaida akan abu, to ya zama abun ya faru a gabanka. In ba haka ba to ka zama mai ƙage, ka zama mai ƙage, wanda ƙage kuma haramun ne, haramun ne, kamar yadda za mu zo mu karanta. Aya halatta mutum ya zo ya ƙage, ya ƙirƙiro abin da bai sani ba, kamar ayan da muka karanta da azu, Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ka faɗi abin da baka sani ba. Duk abin da baka sani ba to kada ka ba da labari a kai, kada ka zama shaida a kan shi. To wannan abun kuma in ya faru a kanka wajibi ne ka je ka ba da shaida in an nema. An neme ka da shaida to dole ka bayar. Abu ya faru a gabanka to shi kenan sai aka gayyace ka, da Allah zo ka ba da shaida, ya abun ya faru, to ya zama wajibi ka je ka bayar da shaida. Wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da wannan. Allah ya yi umarni da wannan. Sai Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah. Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah, ku yi shaida saboda Allah. Kaga ashe wajibi ne ka bayar da shaida ni kuma ya zama don Allah. Me ma'anan don Allah? Don neman lada a wurin Allah. Duk abin da kake yi don Allah kuma kaga ba za ka sa ƙarya a ciki ba, ba za ka sa ƙarya a ciki ba. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ɓoye shaida. Yana daga cikin ɓoye shaida, abu ya faru a gabanka a kira ka ka ce a'a kai kam baka sani ba, saboda baka son ka dinga zuwa kotu, sai ka ce kai kan ma sani ba. To ya zama wajibi ka faɗa. Sai dai idan abun za ka cutu sosai, Cuta mai sosai, to shikenan wannan babu matsala. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da wannan, kamar yadda hadisai da yawa sun zo akan wannan. To yanzu za mu tafi akan wato adadin shaidun ɗin guda nawa ne. To a kowane mas'ala shaidu guda biyu ne kawai ake buƙata. A kowane mas'ala ana bukatan shaidu guda biyu kawai. Shaidu guda biyu kawai ake buƙata. Sai dai wasu mas'aloli ana bukatan sama da shaidu guda biyu ɗin. Mas'alan da take bukatan sama da shaidu guda biyu shine mas'alan da ya shafi mutunci. Matsalan da ya shafi mutunci shi kan ba shaidu guda biyu ake nema ba. A'a, ana neman shaidu guda huɗu. Abin da ya shafi harka na dukiya, shaida biyu kawai ake nema. Za ka ba wa wani bashi? A'a, za ka sayi wani abu, za ka sayi gida, za ka ba da haya. Duk abin da ya shafi harka na dukiya ko harka na gangan jiki, kama abin da ya shafi aure, duk kowane abu shaida guda biyu kawai ake buƙata. To amma akwai wata matsalan da ake bukatan shaidu sama da biyu, ana bukatan shaidu guda huɗu, kamar matsalan da ya shafi zubar da mutuncin mutum. Domin mu tabbatar da wane mazinaci ne, to wannan ana bukatan shaidu guda huɗu, ba guda biyu ba, guda huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Domin ku tabbatar da wance ta yi zina, Allah ya ce sai kun samo shaidu guda huɗu, kuma mazaje ma da sharuɗan da muka faɗa ɗazu, su zamanto musulmai, su zamanto balighai, su zamanto masu hankali, su zamanto adilai, su zamanto masu tsoron Allah, su zamanto kuma sun gani kamar taɓarya a cikin turmi, kowanne daga cikinsu ya zamanto ya gani da idon shi. Idan ɓalla ƙofa suka yi, kamin su ɓalla ƙofa an tashi, to shikenan yanzu a nan ba su gani ba. To saboda haka a nan ba su ce sun gani ba, ba za a yi musu haddi na zina ba, ba za a yi musu haddi na zina ba, sai dai a yi musu haddi na wato ta'zir. Ta'zir shine abin da ake ce masa horo, a yi musu horo. Menene horo? A yi musu bulala 10, waje ya kulle su na kwana 3 na sati ɗaya. Amma a yi musu haddi na mazinaci ba za a yi musu ba. Haddi na mazinaci in ba su taɓa aure ba bulala ɗari ɗari, in sun taɓa yin aure a jefe su sai sun mutu. A'a, wannan ba za a yi ba sai da shaidu guda huɗu, mazaje guda huɗu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bis shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. A cikin suratul Nur aya ta 13, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna cewa wane yayi zina ko wance ta yi zina. Sai Allah ya ce to me yasa ba su kawo shaidu guda huɗu kuma mazaje musulmai adilai balighai masu hankali masu yanci ba bayi ba, sun kama waɗannan ɗin sun gansu suna yin zinan ɗin, me yasa ba su yi haka ba? To tun da ba su yi haka ba sun tabbata maƙaryata a wajen Allah. Idan kaga wata kawai tana tsaye da saurayi, kaga al'adar mutane, in ya ga wani yana tsaye da wata, sai ta, a, waɗannan mazinata ne kawai. To a nan yanzu ka yi musu ƙazafi, ka yi musu ƙazafi. Eh na'am, ka san ƙazafi, ka yi musu sharri, ka yi musu ƙage, wanda hukuncinka da za su kai ƙaranka a wajen kotun musulunci za ka sha bulala 80, bulala 80. A cikin suratul Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walladhina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada fa ulaika humul fasiqun. Cikin suratul Nur Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke yin ƙage ga mata kamammu, waɗanda suka kame kansu daga yin zina, sai su ƙirƙiro ƙarya su jingina musu, sai wancan ɗin na mazinaciya ce, wane na mazinaci ne. Duk wanda yake yin haka kuma ba tare da ya kawo shaidu guda huɗu sun ga waɗannan ɗin lokacin da suke yi, to Allah ya ce ku yi musu bulala 80 80, kowane ɗaya daga ciki, kowane ɗaya a yi masa bulala guda 80.
Shi yasa Allah ya ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu. Anan dole ya zamanto maza ne, shaidun duka huɗu su zamanto maza, kuma su zamanto balighai masu hankali, su zamanto adilai, su zamanto musulmai. Waɗancan sharuɗan da muka faɗa a baya dole su cika, sannan su zamanto kuma sun gani, kowa ya gani, kowa ya gani da idonsa. To kaga wannan yana da wahala, yana da wahala. Eh na an ji misali, an ji yarinya tana kuka a daki, shikenan kamin a ɓalla ƙofa sun tashi. To yanzu a nan ba za mu yi masa haddi na zina ba, sai dai haddi na ta'azir, haddi na ta'azir za mu yi. To shi yasa ba a taɓa samun waɗannan ɗin, wato zina ya tabbata ta wannan hanyar ba, sai dai yadda zai tabbata sai dai ta shi ya faɗa da bakinsa yayi. Eh na wani kayi? Ya ce eh na yi. To shikenan yanzu kam ya tabbata yayi. Wance kin yi? Eh na yi. To shikenan ya tabbata yayi. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama abun. Wannan sai ya nuna maka ashe kenan mutunci ya fi dukiya, mutunci ya fi dukiya. Ka duba, domin zubar da mutuncin wane sai an nemi shaidu guda huɗu. Amma abin da ya shafi dukiya fa, shaidu guda biyu, shaidu guda biyu. Allah ya ce shaidu guda biyu kai abin da ya shafi harkan dukiya shaidu ne guda biyu. Shi yasa Allah ya ce mana wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku, daga cikin mazaje. Ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazaje. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to in ba a samu namiji guda biyu fa, yanzu wannan ayan da wanda muke karatu mu na yanzu ya koma shaida akan harkan dukiya. Wane ya ba ma wane bashi, ko wane yana son ya biya bashi, yana bukatan shaidu. To dama muka ce in banda wannan harka ta wato mutunci, kowanne shaidu guda biyu kawai ake buƙata. To idan ba a samu shaida guda biyu fa, sai Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje guda biyu ba, fa rajulun wa imra'atani, to sai a samu namiji guda ɗaya da kuma mata guda biyu. Eh, mai neman shaida, wane yana son ya karɓi bashi wajen wane, wane zai karɓi bashi wajen wane, ana bukatan shaidu guda biyu maza, ba a samu maza guda biyu ba, amma an samu namiji guda ɗaya. To sai Allah ya ce to shikenan, maimakon ɗayan namiji da ba a samu ba, sai a samu mata guda biyu, mata guda biyu. Allah zai zo ya gaya mana me yasa aka ce mata su zama guda biyu. Allah zai zo ya gaya mana. To sai Allah ya ce a dalilin da yasa wato ana buƙatar mata guda biyu a madadin namiji guda ɗaya, sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, domin idan ɗaya ta manta sai ɗaya ta tunatar da ɗaya. Eh, wannan sai nuna maka ashe maza sun fi mata ƙarfin hankali, sun fi mata ƙarfin ƙwaƙwalwa. Eh, wannan da shaidan Alƙur'ani. Allah ya ce a samo mazaje guda biyu, zai yiwu ba za a samu mazaje guda biyu ba, sai aka samu namiji guda ɗaya, ba a samu ɗayan ba. Sai Allah ya ce to shikenan, a maimakon ɗayan namiji da ba a samu ba, shikenan sai a kawo mata guda biyu a madadin wannan namiji guda ɗaya da ba a samu ba. Kuma ya halatta ma shi mai nemo shaidan ɗin, ko da akwai mazaje ɗin da yawa, ya halatta ya ɗauko namiji guda ɗaya da mata guda biyu, ko da akwai mazajen da yawa, ya halatta, yana da zaɓi. Eh, yana da zaɓi yayi haka. To wannan sai ya nuna maka wato shi namiji hankalinsa ya fi mace hankali. In kana son ka gane wannan, wata rana sai annabi ya ce ya ma'asharan nisa tasaddaqna wa akthirna al-istighfar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mata, domin mata sun yi complain, suka ce ya manzon Allah, kai kam annabi maza ne kawai. Eh, ka san mata. Eh, kai kam na maza ne kawai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum a masallaci kana musu wa'azi, to ba a tura ka wajen mata kan ba ne? Sai annabi ya ce a hadda mata mana, da maza da mata, annisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata yan uwan maza ne, yan uwan maza ne. Sai annabi ya ce to shikenan, yanzu yadda za a yi, ku samo rana, ku samo mini, ku zaɓi ranar da kuke so da lokacin da kuke so. Shikenan sai suka zaɓi rana kaza, lokaci kaza. Sai annabi ɗauko ɗaya daga cikin sahabbansa, sai suka je. To sai annabi ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi. Daga cikin wa'azin da annabi ya yi musu, sai annabi ya ce ya ma'ashar nisa, ya ku taron mata, shawaran da zan baku, tasaddaqna, ku dinga yawaita sadaka, ku yawaita sadaka.
Wa akthirna al-istighfar, sannan ku yawaita istighfari, ku yawaita sadaka, ku yawaita istighfari, ku yawaita neman gafaran Allah, ku yawaita tuba zuwa ga Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na ɗaya, ku yawaita sadaka. Na biyu, ku yawaita istighfari. Me yasa? Wata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya manzon Allah, me yasa mu haka? To sai annabi ya ce to ga dalili. Fa inni ra'aytu kunna akthara ahli an-nar. Domin lokacin da aka yi Isra'i da ni, aka kai ni sama, na je na gana da Allah, aka kai ni aljanna, na ga mutanen da suke aljanna, sai na ga mata suka fi kankanta. Da aka kai ni aljanna, sai na ga mata sun fi kankanta a aljanna. Da aka kai ni wuta na?
Sun fi yawa dai, mata sun fi yawa.
A sun fi kankanta a aljanna, sun fi yawa a wuta. Da aka kai ni aljanna sai na ga mata sun fi kankanta a aljanna, su ne ɗan kaɗan a aljanna. Da aka kai ni wuta kuma sai na ga mata sun fi yawa a wuta. To shi yasa nake baku shawaran nan cewa ku riƙe abu guda biyu, yawaita sadaka, ku yawaita istighfari. Take sai suka dinga cire abun wuyan suna, abun wuya, kuma abun wuya mai tsada fa, gol. Wannan ta cire gol nata na wuya, wannan ta cire sarƙa na hannu, wannan ta cire zobe, wato kuma na gol ne duka fa gaba ɗaya. Wata tana da ɗan kuɗinta a hannu, suka dinga bayar da sadaka. To amma kamin nan akwai wata mata mai hankali, ta tashi. Faqamat imra'atun minhunna jazla, sai wata mata daga cikin matan sai ta miƙe, tana da hankali a matan din, tana da hange nesa da tunani mai kyau. Ta ce ya manzon Allah, me yasa mu muka fi yawa a wuta, mun fi kankanta a aljanna, me yasa? Yanzu ita tana son ta gane, ba wai tana son ta ƙuri manzon Allah ba ne, a'a, tana son ta san sababi ne domin ta nisanci abin da zai kai mutum wuta da kuma aikata abin da zai kai mutum aljanna. Ta ce ya manzon Allah, to me yasa mata sun fi yawa a wuta, sun fi kankanta a aljanna? Sai manzon Allah ya ce dalili, takfurna la'ana wa takfurna al'ashir, saboda mata sun yawaita tsinuwa, yanzu yanzu tsinuwa, yanzu yanzu tsinuwa. Sannan kuma suna butulcewa miji, miji ya kyautata musu, ya kyautata musu. In lokacin sallah ya yi, ya je ya sayo Senegalese, ya sayo Superwax, ya sayo kaza, ya sayo gold, sai ya manta wani abu guda ɗaya. Ila sai ya manta bai sayo zobe ba. Sai ta ce ha, ko zobe ma babu? Kaga ta manta da wancan. Wato ita inda aka yi kuskure nan shine za ta gani. Amma wasu daga cikinsu ne. Wasu daga cikinsu akwai wasu kuma daga cikinsu masha Allah suna da kirki. To sai annabi ya ce to saboda suna butulcewa miji, kullum miji yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, ran da ya ce bai da shi, me kake yi, me ka taɓa yi? Yau ai baka taɓa yin komai ba ma. Kai kam kullum ka ce baka da shi. Rana ɗaya ne fa ya ce bai da shi fa, amma sai ta ce kai kam kullum ka ce baka da shi. To annabi ya ce to wannan shi yake kai ku wuta, kuna yawan butulcewa mazajenku. Annabi ya ce kuna yawaita butulcewa mazajenku, saboda haka ku daina. To sai annabi ya ce ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dini. Annabi ya ce ban taba ganin waɗanda suke da ƙarancin hankali da kuma ƙarancin addini irin ku ba. Matan ta ce ya manzon Allah, menene ƙarancin hankali, menene ƙarancin addini? Matan tana da tambaya, kuma tambaya ne na neman fahimta fa. Tambaya na neman fahimta. Ta tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, to menene ake nufi da ƙarancin hankali, menene ƙarancin addini? Sai annabi ya fassara mata. Annabi ya ce amma nuqsanu aqliha, abin da yasa tana da ƙarancin hankali, fa shahadatu imra'ataini ta'dilu shahadata rajul, domin a shaida sai an kawo mata guda biyu sannan za su yi daidai da namiji guda ɗaya. Wannan sai ya nuna ashe hankalin miji ya fi hankalin mace. Annabi ya kawo mata wannan. Annabi ya ce to ba ka karanta Qur'ani? Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. In ba samu maza guda biyu ba sai a kawo mata guda biyu sannan za su yi daidai da namiji guda ɗaya. Sai annabi ya ce to kun ga wanzu wannan shine ƙarancin hankali. Kuma Alqur'ani ya ce domin suna da yawan mantuwa. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, domin zai yi ɗaya ta manta sai ɗaya sai ta tunatar da ɗaya. Sai annabi ya ce to wannan shine ƙarancin hankali ne. Sai annabi ya ce To ƙarancin addini fa, sai annabi ya ce wa tamkuthu layali la tusalli wa tuftiru fi Ramadan fa hadha nuqsanu ad-din. Sai annabi ya ce to shikenan, abin da ya shafi ƙarancin addini kuma, saboda tana yin haila, za ta ɗauki tsawon kwanaki, kila kwana 5, kwana 6, kwana 7 ba ta yin sallah. In Ramadan ma ba ta yi. Namiji kuma fa yana ta yi. Haka namiji ya tsere mata, kuma waɗannan kwanakin da bata yi sallah ba, ba za ta rama ba. Gara Ramadan azumi na farilla za ta rama. A azumi kam kaga za ta rama sai ta kama miji. To salloli fa ba ce ta rama sallah ba. To kaga namiji sai ya tsere mata a sallah, ya tsere mata a sallah, tunda ba a rama sallah. Azumi ne na farilla shine ake ramawa, shine ake biya. To sai annabi ya ce to kaga mace tana da waɗannan wato na ƙasa guda biyu, na ƙasa ta ɓangaren hankalinta, domin sai an samu mata guda biyu sannan za su yi daidai da namiji guda ɗaya wajen shaida. Shaida ma akan abin da ya shafi harkan dukiya ko kuma abin da ya shafi harkan mata zalla. Harkan mata zalla, to sai a nemo mata. Wata ta yi wata 1 da sati 2 sai ta ce ta gama iddanta, sai a tambayi mata. Yanzu anan ba za a tambayi namiji ba, don anan wato kaga ashe kowane mutum akwai ranansa. Abin da ya shafi mata to ba a neman shaidar namiji. Wacce tana da ciki ko ba ta da ciki, mata za a tambaya. Wacce tana da budurci ko ba ta da shi, mata za a tambaya. Duk abin da ya shafi mata to sai a tambayi mata. Abin da ya shafi idda misali, wata ta yi mijinta ya sake ta, wani ya zo daga Abuja, shikenan sai ta yi wata 1 da sati 2 sai ta ce ta gama iddanta domin ta auri mutumin Abuja. To sai a tambayi mata. A tambayi mata, shin zai yi mace ta yi haila guda 3 cikin wata 1 da rabi? Haila guda 3, ta yi haila ta yi tsarki, ta sake yin haila ta yi tsarki, ta sake ta yi haila ta yi tsarki cikin wata 1 da sati 2. Kenan kowane sati 2 za ta yi haila? To sai a tambayi mata. Yanzu fata wannan na mata ne. In mata suka ce eh, shikenan. Kuma ba za mu tambayi matan, mu tambayi da yawa, don wani lokaci suna yin cuwa-cuwa. To sai mu tambayi da yawa, mu tambaya na, mu tambaya na, mu tambaya dogire, mu tafi wani anguwa kuma mu je mu tambaya, mu tafi wani anguwa kuma mu je mu tambaya. Idan muka samu fatawoyi din sun zo daidai cewa za ta iya yin haila 3 a cikin wata 1 da rabi, shikenan sai mu karɓi maganansu. To kaga anan shaidan mata ne. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato in ba a samu mazaje guda biyu ba, to shikenan sai a samu mata guda biyu a madadin ɗayan namiji da ba a samu ba. Amma sai Allah ya ce mimman tardauna min shuhada, cikin waɗanda kuka yadda da shaidansu. Waɗanda kuka yadda da shaidansu. In wane wato akwai gaba tsakaninka da shi, sai aka tura shi zai shaida kanka, zaka ce a'a, wane ne akwai gaba tsakanina da shi, na san ba zai min adalci ba, ya samu dama kenan na yi min wani kage. To shine Allah ya ce to shikenan ku zaɓi shaidu waɗanda kun gamsu da su, kun gamsu da adalcinsu, shikenan sai wato su ba da shaida. Shi yasa Allah ya ce mimman tardauna min ash-shuhada. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce wannan ya shafi alkali ne. Zaka iya kawo shaida sai alkali ya ce a'a, wannan ba mu yadda da shi ba. Ba mu yadda da shi ba, ba za mu karɓi shaidan shi ba. Zai kawo wani. Amma duka biyu zai ɗauka insha Allah. Duka biyu zai ɗauka. Ya shafi alkalai, ya shafi kuma wanda za a yi masa shaida din. To sai Allah ya faɗi dalilin da yasa ya ce sai an samu mata guda biyu sannan za su zama daidai da namiji guda ɗaya. Sai Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, in ɗaya ta manta sai ɗaya ta tunatar da ɗaya. To sai Allah ya ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Idan aka gayyato mutum shaida, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ya ki. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an gayyace ka shaida to kar ka ki. Irin yadda muka karanta wancan makon, in an gayyace ka ka zo ka rubuta bashi tsakanin wane da wane, kada ka ki. To haka ma in an neme ka shaida shikenan to ka je, in ji Allah. Saboda ayoyi da yawa sun nuna haka. Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah a cikin suratu at-talaq. Wa aqimu shahadata lillah, ku je ku yi shaidan nan saboda Allah. Allah ne ya umurce ku ku yi shaidan ne. Sannan kuma Allah ya ce kada ku ɓoye shaida da sauran dalilai. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Idan aka gayyaci mutum shaida to kada ya ki.
Sannan Allah ya ce wala, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Idan an gayyaci mutum shaida kada ya ki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar ya sani. Amma in bai sani ba to kada ya yi shaidan ƙarya. Allah ya hana shaidan ƙarya. Allah ya ce wajtanibu zura ko wajtanibu qawla zur a cikin suratul hajji. Allah ya ce wajtanibu qawla zur, ku nisanci magana na ƙarya, ku nisanci ƙage, ku nisanci shaidan ƙarya. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala unabbi'ukum bi akbari kaba'ir, shin ba ka son in ba ku labarin mafi girman zunubai? Mafi girma a cikin manya-manyan zunubai, to mafi girma cikin manya-manyan. Sabai suka ce muna so ya manzon Allah ka ba mu labari. To daga ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qawlu zur, da shaidan ƙarya, maganan ƙarya. Mutum ya ƙirƙiro ƙarya baya halatta, mutum ya yi shaidan ƙarya baya halatta. Sahabin ya ce wa kana yuraddiduha, annabi ya yi ta maimaitawa, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Annabi ya ta maimaitawa, ku saurara ku ji, da shaidan ƙarya da zancen ƙarya, annabi ya ta maimaitawa. Sahabbai suka ce har ma muka tausaya wa manzon Allah, muka ce ina ma dama yayi shiru, saboda yadda annabi ya yi ta maimaitawa har su tausaya masa kada ya gaji. To shi yasa yana daga cikin sifofi na mutanen kirki ba sa shaidan ƙarya. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Allah ya ce yana daga cikin sifofi na mutanen kirki ba sa yin shaida na ƙarya, ba sa shaidan ƙarya. Saboda haka in ka sani kada ka ɓoye shaida. Yanzu anan in ka ɓoye shaida to shikenan kaman ka ɓoye ilimi ne. Domin yanzu kana da wani ilimi, wannan abun ka san yadda ya faru, to je ka yi bayani. Sai ka ce a'a, to baya halatta, dole ka je ka yi bayani. Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bilijamin min nar. Duk wanda aka tambaye shi wani ilimi sai ya ɓoye, to ranar tashin alkiyama za a sa masa linzami na wuta. Saboda haka baya halatta ka ɓoye shaida. Yana daga cikin ɓoye shaida kuma wato jirkita shi, ƙara wani abu kai ko rage wani abu. A'a, kada ka yi ƙari, kar ka yi rage, faɗi abu yadda ya faru. Ba ƙarin gishiri, ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba, yadda abun ya faru haka za ka faɗa. To in ka ƙara ko ka rage, nan ma ka ɓoye shaida. In ka ƙi zuwa an gayyace ka, ka ƙi amsawa, shi ma ka ɓoye shaida. Shi yasa Allah ya hana haka. Allah ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Idan an gayyaci mutum shaida to kada ya ƙi, inji Allah. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim. Ka duba Sahih Muslim hadisi na 1719, hadisin Zaid ibn Khalid yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ala ukhbirukum bi khairi shuhada alladhi ya'ti bi shahadati qabla an yus'ala. Annabi yace shin baka son in baku labarin mafi alherin masu shaida? Sahabbai suka ce muna so ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce to mafi alherin masu shaida shine wanda ma zai kawo shaidan tun kamin a nema shaidan a wajen shi. Yana nan abun ya faru, wani yana ƙoƙarin yayi gage sai ce a'a wani abun a gabana ya faru, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru, ga yadda ya faru, sai ya bayani ma tun kamin ma a nema. Saboda ka in ka san gaskiyan yadda matsala take to ka faɗa wa mutane. In wani yana ƙoƙarin ya birgita abun to kai ka bayyana. Ana buƙatar ma ka kawo shaida ɗin tun kamin a tambaye ka, matuƙar akwai maslaha akan haka. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya koma akan babi mu na farko da muka fara magana wancan satin. Sai Allah ya ce wala tas'amu, kada ku kosa, kada ku gaji, an taktubuhu, ku rubuta bashi ɗin nan, saghiran aw kabiran, bashin din babba ne ko kuma ƙarami, ku rubuta ila ajalihi, sannan ku rubuta ranan da za a biya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku gaji, duk lokacin da za ku yi mu'amala ta bashi to ku rubuta. Wane zai karɓi 100,000 a wajen wane, to shikenan sai a je a nemo barista wane, loya wane ya rubuta. Ni ne wane dan wane, mazauni a wuri kaza, zan karɓi bashi a wajen wane. Yana gaya wanda zai rubuta yana gaya wa loya, sai loya rubuta har zuwa ƙarshe kamar yadda muka karanta wancan makon. Shi yasa Allah ya ce to Kowane irin bashi ku rubuta, ko babba ko ƙarami. 100,000 za a rubuta, to 1,000 ma za a rubuta, ₦100 ma za a rubuta. Amma dai kamar yadda mu karanta wancan makon, mustahabi ne. Mustahabi ne yin haka. In ka yi za ka samu lada, amma in baka yi ba ka yi asarar lada, baka da zunubi. Sai Allah ya ce dhalikum aqsatu inda Allah. Yin haka fa shine yafi adalci a wajen Allah, shine daidai a wajen Allah. Ku rubuta wannan bashi shine daidai. Wa aqwamu lishahada, sannan kuma shi yafi miƙar da shaida. In an samu jayayya, an samu musu, wane ya ce shi bai karɓa ba, shikenan sai ya je ya ɗauko takarda. Ai ga agreement namu, rana kaza ne, lokaci kaza ne, ga saini na, ga saini na, ga shi nan, ga shaidan su wane da su wane da su wane, sai a ɗauko takarda. Kaga maganin musu kenan. Shi yasa Allah ya ce wa aqwamu lishahada, shi yafi tabbatar da shaida in kun rubuta ne. Wa adna alla tartabu, sannan kuma wannan shi zai sa ba za ku yi wato kokonto ba. Sai Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadira. Allah ya ce sai dai idan ya kasance kasuwanci ne wanda a yanzu kuna yi, yanzu za ka sayi kaya. Ana nuna lokaci sauran minti uku. Yanzu za ka sayi kaya, yanzu kuma za ka bayar da kuɗi. Allah ya ce wannan kan babu damuwa in baka rubuta ba, babu matsala. Na je shago zan sayi abu, shikenan akwai kuɗi a hannu, zan bayar sai in karɓa. Allah ya ce wannan kan babu matsala. Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ya zamanto kasuwanci ne wanda za ku yi shi a yanzu yanzu, yanzu yanzu za ka saya, yanzu yanzu kuma za ka biya. To Allah ya ce wannan kan babu damuwa. Tudirunaha bainakum, wanda kuke gudanarwa a tsakaninku, cinikayyan da kuke gudanarwa a tsakaninku na yanzu yanzu. Allah ya ce falaisa alaikum junahun alla taktubuha, wannan kan babu laifi ko da ba ku rubuta ba, babu matsala. Yanzu zaka sayi abu, shikenan ka je shago zaka sayi abu, kila zaka sayi fanka, kila zaka sayi AC, kila zaka sayi waya, kuma kuɗi a hannu, hannu da hannu. Allah ya ce wannan kan babu matsala ko da ba ku rubuta ba. Sai ka bayar da kuɗin, sai a baka abun, sai a baka receipt, shikenan. Babu bukatan sai ka nemo wane ya zama shaida. Ba a bukatan shaida a wannan gurin. Inda ake bukatan sai an rubuta, sai dai idan kasuwancin ɗin zai ɗauki jinkiri. Dr. Abdullahi yanzu yana sai da motoci, muƙaddara yana zuwa America yana kawo motoci. Zai tafi America ya kawo motoci. Shikenan sai ya je America sai ya kawo motoci guda biyar. Da ya kawo motoci guda biyar, to a cikinsu ba wacce ta yi mini. Ni GMC ne nake da shi. Nake buƙata, ina bukatan GMC. GMC nake buƙata. Shi kuma motocin da ya kawo guda biyar din gaba ɗaya babu GMC a ciki. Sai na ce mishi to yanzu ni mota kaza ne nake buƙata, ni ina bukatan GMC. Sai ya ce mini a ni ai ba zan koma America ba sai na sayar da waɗannan guda biyar da na kawo. To shi kenan sai ya ce masa to yanzu yadda za a yi, ga kuɗi na, nawa ne za a sai da GMC model 2021 misali, model 2021, ko kuma an ce masa model 2022 nake buƙata. Ce masa to ina bukatan GMC model 2022 ko 2021, kuma ina bukatan mai AC, kuma ina bukatan ya zama automatic, ba na son manual. Sai ka gaya mishi sifofin mota. Sai ka ce masa to wannan motan yanzu nawa ne kuɗin? Sai ce a wannan ai sai miliyon kaza. Misali ya ce maka ai wannan sai miliyon 100, wannan sai miliyon 50, wannan sai miliyon kaza. To sai ka cire kuɗin sai ka bashi. Ina mota? Bai baka mota ba, bai baka mota ba. To yanzu wannan Allah ya ce to sai kun rubuta, sai kun rubuta. Yanzu kamin ka bashi wannan kuɗin sai an ɗauko barista wane, loya wane, masani ta fuskar shari'a wane, da shaidu wane da wane. To sai a rubuta cewa ka bashi wannan kuɗin, shi kuma zai kawo maka motan ɗin, ga siffofin motan, ga siffofin motan, model kaza ne, mai AC, a'a automatic, a'a wane, duka siffofin motan har da kala. In kana bukatan kala ma sai ka gaya mishi kalan motan ɗin. Shi kuma yayi alkawari zai kawo motan, yayi alkawari kuma ga lokacin da zai kawo, shi ƙarshen March zan kawo, a'a ƙarshen April ne zan kawo, a'a kamin February ya ƙare ma zan kawo. Yayi alkawari ga lokacin da zai kawo. To shikenan wannan kam sai mun rubuta, domin wannan yayi kama da bashi.
Wannan shine ake ce masa assalam ko assalaf, wanda yana buƙatan bayani mai tsawo kuma lokaci ya ƙare. Insha Allah wani sati sai mu tashi akan shi. Wani sati sai mu tashi akan wannan ne, domin yana da alaƙa da karatunmu kuma yana da alaƙa da wannan aya. Sai mu ƙara bayani sati mai zuwa insha Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.